أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم من أرادنا بسوء أو مكر أو خديعة أو شر فأنزل عليهم غاشية من عذابك وحول أصولهم إلى مخصوصهم. اللهم اجعل تدميرهم بتدميرهم وأشغل الظالمين بالظالمين واجعل السالمين فارهين مسرورين غير محزونين ولا محزونين يا رب العالمين، باسمك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. A har yau har kullum ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, mabiyanmu na wannan cibiya mai albarka. Sannan ba zan manta da jinjina da godiya ga ɗan uwan aikinmu mai cibiyar Babul Haƙƙu Foundation, wato Dr. Muhammad Usman Sa'ad, da kuma Malam Ya'u mai asararu, wanda gaskiya da muka je jihar Adamawa, Malam Ya'u ya yi namijin ƙoƙari wajen taimakon al'umma wanda suka daɗe suna neman dafa'i da kuma jalabin ma duka dai an samu, har ma mun an ƙare mu da ilimi. Muna godiya a gare su duka. A har yau har kullum zan ci gaba da gaya muku, ba a zama ba dafa'i. Ina 'yan kasuwanmu, ina 'yan siyasa, ina ɗaliban makaranta, ina leburori? To duk inda ka tsinci kanka, dama ɗalabul halalu faridatun ala kulli muslimin, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani. Don haka idan kana neman ci gaba a cikin harkanka na kasuwa na yau da kullum, to wajibinka ne ka tsaya da roƙon Allah, walau ka yi da kanka, walau ka sa a yi maka. Kuma sadaka ita ce akan gaba da ita ce maganin masifa har yau har kullum. Shi yasa duk wanda ka ga yana yin abin sai yana sadaka, to ba za ka taɓa ganin ya samu da na sani ba a cikin al'amarin shi na yau da kullum. Kuma ko da Allah zai jarabce ka, sai jarabawan ya zo maka da sauƙi. Kamar me yasa? Misali yanzu za ga mutum yana da motoci, sai ga aje a yi hatsari. Dama hatsari kan Allah ya san za a turo shi ko yau ko gobe, kullum akai ake, tunda ana kan abu ne mai haɗari. To sai ga an yi hatsarin, an samu haddasa salwantar rayuka. To amma idan mutum yana da dafa'i, zai ga an yi hatsarin sai abun ya ƙare a iya ƙarfin ba tare da wani ma ya ji rauni ba. To wannan shine sirrin roƙon Allah da yin sadaka. Sannan kullum kana so kaga ka ci gaba. In yau a ce kana samun 1000 ne, baka ƙi gobe ya zama 2000 ba, har ya je 10,000. To haka zalika roƙon Allah ka in yayi yawa, to shine Allah zai ce lalle wannan yana nema daga gare ni, dama shine mai badawa kuma shi ya kamata a roƙa. To don haka shi yasa kullum nake mana magana akan cewa a dage da yin dafa'i, a dage da yin dafa'i. Kuma su maƙiya ba lallai ka san su ba, akwai na kusa, akwai na nesa. Akwai wanda zai je ma sihiri, akwai wanda kawai magana zai sai ga Allah ya karɓa, akwai wanda ma kawai in ya ji baya so a ransa ma kawai, to za ka kalla a cikin harkanka na yau da kullum. To shi yasa ake yin wannan dafa'i ɗin. Kuma kar ku manta, ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ko ta WhatsApp ko ta kira kai tsaye. Insha Allah in kana da tambaya, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun fayyace maka. Sannan kuma insha Allah yau sirrin da zan bayar, da yake ba a rasa nono a riga, sirri ne na Yasin, wanda ake karanta Yasin ƙafa 7 da daddare, wanda idan an zo kan mubin za a tsaya a roƙi Allah akan wannan dafa'i da ake buƙata ɗin. In ka zo mubin za ka tsaya ka roƙi Allah. Duk mubin in ka zo mubin bakwai za ka yi Yasin ɗin ƙafa 7. Da safe kuma sai ka nemi abun yanka, ka yi sadaka, ka gasa, ko kaji ne ko guda ɗaya ya yi sama ko rago ne, duk yanda Allah ya yassare maka gwargwadon ƙarfi, sai ka yi sadaka da shi. A yi gasa, a yi sadaka wa yara, domin Allah ya maka kariya a cikin al'amarinka na yau da kullum. To daga naku Dr. Imrana Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu saboda 'yan uwa su amfana, ku mana liking ko kuma ku yi comment a ƙasa, ko kuma dai ku mana subscribing, don hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da ɗaura muku asirarai na ayoyin Alƙur'ani da wurdi da ma ganyayyakin bishiyoyi da dai sauransu daga wannan cibiya tamu mai albarka ta Mai Addu'a Medicine, ko in ce Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine.
Bissalam.